Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Kashe mutane akalla 29, wasu da dama suka ji rauni a harar kuna bakin wake da aka kai kan sojojin sa kai 'yan mazhabin Shi'a da na gwamnati Iraki. An rantsar da babban ministan jam'iyyar PDP mafi girma ta jihar Kashmir ta Indiya a zaman mace ta farko da za ta zamo babban ministan wannan jiha. 'Yan gudun hijira da aka maida daga Girka sun isa Turkiya ƙarƙashin wani shirin tarayyar Turai da ake yin gardama kansa na daƙile ƙwararra 'yan gudun hijira zuwa Turai. Sojoji 8,000 na Amurka da Philippines sun fara tusayen shekara-shekara yayin da 'yan raji ke zanga-zanga nuna adawa da wannan abu da suka ce yana ƙara zaman tankiya a yankin. Da jirgin ƙasa na fasinja na Amtrak a nan Amurka ya ci karo da wani taragu da aka bari kan layin dogonsa kusa da birnin Philadelphia, ya kashe mutane biyu, wasu 35 suka ji rauni.
Labarun duniya kenan, mu huta lahiya.